Boko Haram dai ta sha kai munanan hare-hare da ya sanadiyar asarar rayuka da dukiyoyi masu tarin yawa. Ko a ranar Litinin ɗin da ta gabata, sai da wani abin fashewa ya yi sanadin mutane 26 a garin Ran da ke jihar Borno, bayan da wata mota ta taka bam a gefen hanya, a lamarin da ƙungiyar ISWAP ta ɗauki alhaki. Hakan na zuwa ne kimanin mako 2 bayan da wata motar bas ta taka wani abin fashewa da aka binne a yankin, abin da ya jawo mutuwar fasinjoji takwas da kuma raunata wasu 11. Balalan Ƙofar Na Isa da ke sharhi kan lamuran tsaro ya ce akwai fargaba sosai wajen sake zafafa hare-haren ƙungiyar da ka iya sake faɗaɗa aikin ƙungiyar a sassan ƙasar nan, wanda hakan ke da alaƙa da saurin janyewa da gwamnati ta yi a lokacin da ta murƙushe ƙungiyar.
To, abin da na fahimta, sai na fahimci cewa kamar ɗan lambo da aka yi ko ɗan cin nasara da suka yi na wani ƙanƙanin lokaci, sai suka zama relax cewa sun gama da Boko Haram. Ba su la'akari da kamfar talaucin da ƙasar take ciki ba, da matsi na tattalin arziki, wato da fatara da yawan matasa marasa aikin yi. Ba su la'akari da wannan ba. Su kuma waɗannan miyagun mutane su suka yi amfani da wannan dama, suka sake recruiting waɗansu samarin, suka sake ba su horo, kuma suke biyan su kuɗaɗe wanda ma ana zargin har daga ƙungiyoyin waje da sa hannunsu a kawo taimako don gudanar da wannan ta'addancin ya wanzu ko ya tabbata a arewacin Najeriya.
To yanzu wani hanyoyi?
Balalawan ya kuma ƙara da cewa dole sai ƙasar nan ta ɗauki harkokin tsaro da muhimmanci, sannan za a iya maganin ayyukan ta'addanci.
Duk abin da kake yi, in ba da gaske kake ba, akwai wani abu da yake ma tarnaki ko yake ma da baibayi, ko tarnaki na siyasa ko da baibayi na rashin abin da zai sa ka yi aikin cikin kwanciyar hankali, wanda ko kai da muke interview nan da kai, don baka cikin conducive atmosphere, baka da cikakkun kayan aiki da abin da kake buƙata, kana jin yunwa, kana jin kishirwa, baka da abin hawa, gidan kana tunani babu abinci, idan wani abu ya same ka a wannan ofis ɗin, ba wani ɗauki da wannan ma'aikatar da kake wa aiki na gaske, kulawa ta gaggawa duk babu, to gaskiya za ka ringa yin aikin ne rabi.
A cikin makon nan ne rundunar sojin ƙasar nan ta naɗa Manjo Janar Abdulsalam Abubakar a matsayin sabon kwamandan dakarun Operation Haɗin Kai mai yaƙi da ayyukan ta'addanci a arewa maso gabashin ƙasar nan. Naɗin nasa na zuwa ne bayan dawowar sabbin hare-hare a yankin watanni 4 da suka gabata, wanda suka janyo mutuwar fararen hula da dama da kuma sojoji. Boko Haram dai da takwararta ta ISWAP sun zafafa kai hare-hare a baya-bayan nan a yankin. Mustapha Muhammad Kankarofi, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.